إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka, wato shirin gyaran zuciya, wanda wannan shine haɗuwanmu ta 16 a cikin wannan shiri daga farkonsa zuwa yanzu. Babba abin da kuka sani shine wannan shiri yana mai da hankali wurin abin da ya shafi gyara alaƙar zuciya da mahaliccinta, wato ganin yadda mutum musulmi zai wayi gari ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya umurce su da cewa asalin ranar alkiyama rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, face wanda suka zo ma Allah da zuciya kubutacciya, wankakka, tsarkakakkiya, wanda ita ce su ne abin da muke fatan samu. Ta ƙarƙashinsa muke tattauna abubuwa guda uku. Na farko shine wato asalin menene alamomi na raunin imani, wanda idan mutum musulmi ya gansu zai gane cewa ya harbu da cuta ta raunin imani. Alhamdulillah, mun kammala wannan ɓangare, kamar yadda mun kammala ɓangare na biyu a shirinmu da ya gabata na 15, wato shine abin da ya shafi a asalin dalilai da suke haifar ma mutum da rauni na imani. A yau za mu fuskanci kashi na uku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shine abin da ya shafi hanyoyin magance waɗannan cututtuka da rauni da sauransu na zuciya da muka faɗa, wanda muke fatan za ku yi tarayya da mu wurin zuwa mu ji menene waɗannan hanyoyi da za su taimaka mana mu samu mu cire wannan cuta da irin wannan rauni a cikin zukatanmu. Alhakim ya kawo a cikin littafinsa na Mustadrak da kuma At-Tabarani a cikin Mu'jam ɗinsa, wato suke cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai shi imani da kuke gani yana tsufa, imanin ɗayanku yakan tsufa ya jeme kamar yadda riga yake tsufa ya rididdige idan ya kwana biyu har ya taushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ku roƙi Allah ya sabanta imani a cikin zukatanku. Wannan yana nufin cewa imani yakan tsufa a zuciyar mutum kamar yadda riga takan tsufa a ga ta yage ta koma koɗaɗɗiya, wanda yake sanadiyan haka ke nuna cewa wannan riga kusan ta jeme ko ta mutu ko ta yi taushin da ba za ta yi karko ba. To kamar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wasu zukata. Muna neman tsarin Allah daga fadawa cikin irin waɗannan zukata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka dai abin da ake nufi shine imani yana bijirowa a zuciyar mumini. Wani lokaci akan samu dishi-dishi ko duhu a cikin zuciyar mutum. Za ka ga mutum wanda yake tsayayye, kamilalle, ma'abocin sanin ya kamata, amma saboda an samu wannan raunin da rididdigewa da sako-sako na imani a zuciyarsa, sai ga mutum ya faɗa masaban Allah, wanda kuma a wani lokacin za ka ga mutum ya kuɓuta daga wannan, baya cikin saɓan Allah ta'ala ya ƙwace shi. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta cewa musulmai muminai, ana iya samun mutum musulmi mumini ya aukawa wani abu na saɓan Allah a wasu lokuta ɗin, wanda wannan na nuna cewa wannan aukawa zunubai da zai yi yana samuwa ne sanadiyar rauni na imani da aka samu wato a cikin zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa babu wani zuciya daga cikin zukata face yana da wani lokaci da duhu kan haye masa, girgije kan haye masa, kamar yadda.
girgije yakan haye wata a daina ganin haskenta. Ma'ana, akwai wasu lokuta da akan samu ga mutum nagartaccen mutum ne, salihin bawan Allah ne, amma sai a samu wani lokaci ya zame, ya fada cikin wani abu na laifi wanda yake sakamakon wannan fadawan raunin imani ne ya haifar da shi da lalacewar zuciya. Ma'ana, da imanin na nan a tsaye tagaras, to da ba za a samu wannan zamiyan ballantana dishewan imanin ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata zuciya daga cikin zukata face tana da wani lokaci na girgije da yake haye mata. Za ka ga idan girgije ya haye ma wata, to za ka ga wata haskenta ya tafi, ma'ana har sai idan wannan girgijen ya kauce, sannan ne sai ka ga wata ta dawo da haskenta. Abin da yake nufi a nan shine, wato wannan mumini da yake rayuwa da imani, idan har ya aikata wani abu na zunubai waɗanda suke sa raunin imani, to sai ka ga ya dishe wannan imanin nasa, har ya kai ga cewa mutum shi da kanshi daga baya ya dawo yana tunanin wai shi ne ma kuwa ya aikata irin abu kaza, ya aka yi ya shiga cikin irin wannan yanayi. To daga cikin abubuwa masu muhimmanci manya waɗanda ya kamata a ce an mai da hankali a kansu shine mutum ya fahimci al'amarin raunin imani. Ka fahimci al'amari da matsala ta raunin imani so da yawa ya fi a kan ma ka nemi hanyar da za ka ci tuwo kawai na gina gangan jiki, saboda imani shine ɗan adam fiye da dukkan abin da muke gani na rayuwa. Sannan kuma mutum bayan ya gane me ke haifar mai da raunin imani, to yanzu ya samu kusan rabin amsan lalurarsa. Abin da ya masa saura shine ya san ta ina ne imaninsa yake ƙaruwa kuma ta ina ne imaninsa yake raguwa, domin yana daga cikin abin da yake musulmi ake so ya ƙuduri da shi, ya san shi, ya yarda da shi, shine imani yakan ƙaru kuma imani yakan ragu. Saboda shi imani yana zuci, za ka yi ƙudurinsa, za ka yi furucinsa, ‘yan uwanka musulmai su shaida da imaninka, za kuma ka yi aiki irin na imani wanda za a gani a yarda da shi. Don haka nan imani dai yana ƙaruwa ta hanyar yi ma Allah ta'ala ɗa'a, sannan imani yana raguwa ta saɓan Allah. Idan kana aikata abubuwa masu haɓaka imani, tabbas za ka yi mamakin inda imaninka zai kai da irin matsayin da za ka riska har ka kai na ƙaruwan imani. Idan kuma yau da gobe mutum yana aikata zunubai, ko da a ɓoye yake yin su, to sai sun taru, sun yawaita, sun rinjaye shi, sun haifar mai da raunin imanin da zai ma fito ya bayyana zunuban shi a fili, wanda bayyana zunubi a fili yana da hatsari mai tarin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa, dukkan al'ummata ana yafe mata zunuban da ta aikata, illal mujahirin, in banda waɗanda suke bayyana laifinsu. Idan mutum na bayyana laifi, idan mutum yana bayyana zunubi, wannan kamar yana cewa ya annabi, ni ban cancanta ba, a cire ni daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai yafe musu. Subhanallah, wanda ko kai ka san na sani da baki ba wanda zai iya faɗin wannan, amma abin takaicin kuma ayyukanmu suna nuna irin haka ɗin. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya tabbatar mana da al'amarin cewa imani yana ƙaruwa, domin Allah ta'ala da kanshi ya ce liyazdada alladhina amanu imana, domin ya ƙara ma waɗanda suka yi imani wani imanin ɗoriya akan imaninsu wanda yake na farko. Liyazdada alladhina liyazdadu imanan ma imanihim, dan su samu ƙaruwan imani tare da imaninsu. A wani wurin Allah subhanahu ta'ala yana maganan munafukai da yanda suke, yake tambaya, sukan tambaya ce ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne daga cikinku wannan abin da Annabi sallallahu alaihi yake da sahabbansa ya ƙara masa imani? Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana nuna mana gaskiyan cewa akwai raunin imani a tare da wasu ayyuka da mutane suke yi, inda yake cewa lallai duk wanda ya ga wani abin ƙi daga cikinku, marra aminkum munkaran, Duk wanda ya ga wani abin da shari'a ba ta so a cikinku, to ya sani falyughayyirhu biyadihi, ya canja wannan abin da hannunsa, matukan yana da imani, imani na gaskiya da ya dace da shi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga abin da shari'a ba ta so, ba ta yarda da shi ba, to mutum ya canza wannan abin da hannunsa. Idan mutum ba zai iya canzawa da hannunsa ba, Annabi sallallahu alaihi ya ce to ya canja da harshensa, ma'ana ya yi magana, ya karanta, ya wa'azi, tunda su malamai ba ƙarfi suke sawa ba, suna bayani ne. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya so shi da shirya sai ya karɓi abin da suka yi bayani a kansa, wanda kuma Allah bai rubuta mishi zai shirya akan abin da suke kira ba, sai su a ba su ladan kira da ladan haƙuri. Shi kuma Allah kaɗai shine san hikiman yadda zai yi da shi, tunda su hukunci ba hannunsa yake ba, isarwa shine abin da yake aiki asalin na malamai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga abin ki, in mai iko ne canza da hannunsa, in shugaba ne ya sa doka kuma ya tabbatar an bi doka, idan a gida ne magidanci ya sa dokar da Allah da manzansa suka yadda da shi, kuma ya tabbatar ana bin ka'idan Allah da manzansa a cikin abin da aka gidanya. Hakanan malami a makaranta, hakanan ma'aikaci da ma'aikatan da suke karkashinsa, duk ma'ana ce mai faɗi. To Annabi sallallahu alaihi kuma ya ce in wannan bai yiwu ba, in kai baka daga cikin ajin waɗanda suke sawa dole, to ka yi magana, ka yi bayani, ka faɗi wannan abin Allah yana so, ka faɗi cewa wannan abu Allah baya son shi. Idan ba za ka iya ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi qalbihi, to ka ƙi abin a zuci, ka ƙi shi a rai. Ƙin abu a zuci baya nufin ka ga ana saba Allah ka rinka cewa kai su wane yan iska ne, sun iya abu kaza, kuma kana dariya, baka ƙi wannan abun ba. Kai ma kila da zaka samu dama ko ka fake zaka aikata irinsa. Amma lokacin da ake abin da yake saban Allah ne, aka kalli fuskarka, abin da Bahaushe ke cewa labarin zuciya a tambayi fuska, sai aka ga alamar rashin son wannan abin a ranka, wannan shine ke a zuci. Saboda me yi in ya kalle ka ba zai ji ƙarfin gwiwan ci gaba da abin da yake yi ba, ko ya ci gaba ya san cewa baka tare da wannan barnan da yake yi, watan wata rana wannan abu na iya sa ya tunani ya daina abin da yake. Amma in bai ga wannan ba, shi kenan ba ma zai samu, ba zai ma ga girman laifin abin da yake ba, ci gaba zai ya doge da abin da yake asalin wato rayuwa a kansa. To me yasa Annabi sallallahu me yasa muka kafa hujja da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce in ka ga abin ƙi ka canja da hannu ko ka yi magana ko ka ƙi a rai, a ƙarshe sai ce wa zalika adhaful iman, wannan ƙi a rai ɗin shine mafi raunin imani da mutum zai samu kansa a ciki. Kenan ashe imani yana rauni, kenan kuma ashe raunin imani ba abin yabo ba ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. A tasirin yi ma Allah biyayya da saɓon Allah abu ne wanda yake ƙara imani ko ya rage shi, kuma abu ne sananne, abu ne wanda inda za ka tattauna da mutane da dama za su gaya maka daga cikin dalilin da ya janyo musu suka koma suna aikata wasu manyan zunubai, kamar yadda nake yawan ishara zuwa gidan yari. Da za ka je gidan yari, gidan fursuna, gidan kaso, kana tattaunawa da waɗanda aka yanke ma manya-manyan hukunci masu tashin hankali, in suna baka labarin daga yadda suka fara aikata laifin da suka fara, za ka sha mamaki. Sannu a hankali zuciya ta rinka zame su, tana zame su, tana zame su, tana ziga su, tana cire su kaɗan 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 kaɗan, sai da suka wayi gari har sun daina ganin girman laifi, sun aukawa abin da yanzu yake haifar musu da nadama a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Wallahi wasunsu ma zuciyarsu ta yi ƙeƙeshe wadda ma sai dai in Allah ne nufinsu da shari'a. Amma za ka ga mutum a cikin gidan yari zai kashe rai a shigo da shi gidan yari, ana rikici, ran da aka yi ya daɗe a gidan yari, ran da za a fitar da shi da ashar zai fita, zai yi ashariya sosai, sannan ya gaya ma waɗanda ake kulle su tare a ɗaki, ya ce dan kaza kazan wane ya aje min mayafina da wurina, zan dawo, dan zan kashe wane kuma na san za a dawo da ni. Ba za a ɗau lokaci ba za ka ga ya je ya kashe mutum kuma an sake dawo da shi. In ba lalacewar zuciya ba da rashin sanin girman Allah, me ya kai wannan? So nawa za ka ga mace tana makishiyarta asiri kawai saboda irin wannan asiri? Ki je da ke aje gidan boka, wasu matan har sai yayi zina da su.
Wasu matan ba za a yi zina da su ba, za a ce su kawo kuɗi za a yanka kaza, ko su kawo kaza a yanka kaza. Irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai masu ban tsoro a kansu. Daga ciki yake cewa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya tashi ya je wurin wanda zai mai kulumboto ko wanda zai masa duba ya buga ƙasa ko ya kalli wani yanayi ya ce wani abu zai faru. Arraf shine wanda zai iya faɗin wani abu da ya ɓace ce ga wurin da yake, ko wani sha'ani biki da za a iya ce babu nasara a jinkirta ko a dawo da shi gaba ko a yi a daidai lokacin, ko mutum ya je ya san makoman siyasar sai tsaya takara ko kar ya tsaya, ko arraf kenan ɗan duba. Au kahin ko boka, shi kuma wannan wanda zai ba da wani abu ya ce a bizne a wuri kaza ko a ɗaura a wuri kaza ko ai kaza, ko in rana za ta faɗi a yi ihu a karanta kaza a wuri kaza, wacce za ta mutu ko ba za ta haihu ba, ko za ta yi aure, ko kasuwancinsa zai rushe, ko zai farin jini, ko zai ci takarar siyasa, ko ma menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda ya je wurin irin waɗannan mutanen, wa saddaqahu bima yaqul, ya gaskata abin da yake faɗa, sai mai ruwayan ya shakka. A wata ruwayan ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ce lam tuqbal salatuhu 40 yawma, sai mutum ya yi sallan kwana 40 kuma Allah ba zai karɓi sallan ba, kuma ya ƙi kuma matsala. Sai ki je saboda kawai ke kina so ki mamaye gida. Na gani da idona a kusa da unguwar da nake zama, makabarta mace ta zo ƙarfe 1 na dare tare da wani saurayi a cikin mota mai tsada, ta umarci saurayin nan ya sauka ya je tona wani kabari ya cusa wani abu. Allah ya sa akwai mai gadi. Da ya haska tocile tsawa, wane ne? Ya tace mai zo mu tafi, zo mu tafi. Ya taho da gudu ta fisge shi a mota suka gudu. Ko da aka je aka ɗauko abin da suka bizne, abin takaici, abin tausayi, abin mamaki, abin asara, abin alawadaren, abin Allah ya shirya. Mashi ne aka yi sihiri da shi, kibiya aka ƙona a wuta, aka yi laya da kunama, bakar kunama, aka huda tsakiyar kunama, sannan aka huda layan aka bizne. Ko da aka warware wannan takarda, na ganta da idona, ko da aka buɗe ta, abin da ke ciki shine ya Allah ka raba Alhaji wane da hajiya wance kamar yadda ka raba ma'abocin wannan kabarin da rayuwarsa. Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike nema? Me a duniyan har da zai kai ki wannan tsiyataku da mutum zai ja ma kanshi zaman gidan wutan jahannama? In duk an tattara duniya an baki, amma bar miki komai na duniya, watan wata rana sunan ki gawa, makwancinki shine kabari, kuma mala'iku za su tambaye ki, kuma wallahi ba su saba ma Allah. To irin wannan raunin imani na saban Allah su suke haifar ma mutum ya kai irin wannan har ya zamto ya lalata rayuwarsa, ya zamto abin nadama ya yi yawa a ciki. Don haka nan fahimtar wannan maudu'i da muke tattaunawa a kansa, ya ku 'yan uwa musulmi, na abin da ya shafi raunin imani da hanyoyin gyara su, na tabbatar za ku yarda da cewa maudu'i ne mai fa'ida mai muhimmanci. Wasu daga cikin magabata na ƙwarai, Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, suke cewa yana daga cikin ilimi yadda ake gane ilimin bawa, yana daga cikin hanyar da ake gane mutum yana da ilimi yadda ya kamata, shine mutum ya gane ta yaya yake sabawa da imaninsa, ta yaya yake sabawa da imaninsa ko da yaushe bai rabuwa da shi. Alaman kana da ilimi ka gane ta yaya kullum kake bi imaninka bai suɓuce maka, sannan kuma ka iya gane ina ne in ka bi kake samun raunin imani. Sannan suka ce yana daga cikin ilimi, alaman da suke gane mutum yana da ilimi, ya iya gane imaninsa ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi. Wannan abu ne mai muhimmanci a rayuwar musulmi.
Ƙaruwan imaninka ya fi ma muhimmanci fiye da gane alert ɗin kuɗi in an tura maka a banki, saboda wannan a duniya za ka rabu da su, wancan kuma a lahira za ka zauna da ayyukanka. Sannan gane inda imaninka yake raguwa shi ya fi hatsari fiye da rasa duk wani abu da kake gani a gidan duniya, saboda duk abin da ka rasa a duniya, rana ɗaya Allah na iya maida maka mafiyansa. Na haɗu da mutumin da ya gobara lokacin da nima na samu jarabawa ta gobara. Dattijo ne, ya haife ni, ya ga irin munin gobarar da na yi, sai ya zo yake lallashi na, yake cewa, "Yaro, ka yi haƙuri, ka ƙara mai da al'amuranka ga Allah. Ni nan da kake gani na taɓa yin gobarar da in ban da rigan jikina," ni ma kusan kwatankwacin haka ya faru da ni, "in ban da rigan jikina babu abin da na tsira da shi." Ya ce, "Amma a yau gidaje na sai na zauna zan yi lissafinsu. Shaguna na na rumfan kasuwa," ya ce, "ba wanda bai ishe ni shi kaɗai in ci da shi in rayu da shi ba, abin da na rasa a duniya." Ya ce kuma duk a cikin shekara 4 Allah ya dawo min da mafiyin abin da ya bani. To kaga wannan duniya ce, tun da ma kaga Allah na ba da ta ga wanda yake zagin Allah ya ce yana da ɗa kuma a bashi, to ba ita ce ƙarshe ba. Da ita ce mafi daraja, ba za a ba wanda ya ce Allah yana da ɗa ba, ba za a ba wanda ya ce Allah yana da mata ba, ba za a ba wanda ya ce Allah ɗayan uku ba ne, amma sai aka ba shi. A Suratu Zukhruf, Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa in baicin kada mutane su taru akan kafirci saboda gajin haƙuri, kar muminai su zo su yi ta ridda su bar imani, ya ce da duk lokacin da wani kafiri ya aikin kafirci, da sai na gina mishi gida na azurfa, zinari, kofin da zai sha da cokalin da zai ci. Da ya zagi Allah sai a yi mai kyautan duniya, da ya yi kafirci sai a yi mai kyautan duniya, domin dai kawai mutane su gane duniyan ba ita ce ƙarshe ba. To amma yanzu mu ne sihiri, mu ne hasada, mu ne ƙeta, mu ne zalunci, mu ne kisan rai, mu ne shan jini, mu ne zina, mu ne saba ma iyaye, mu ne cin riba, mu ne algush a kasuwanci, mu ne sata. Duk kusan zunuban da zai iya fusata Allah don mun tattara saboda yadda muka ba zukatanmu suka lalace. Kuma wai sai mu tunanin tunda kowa lalace ai ba za a iya gyara ba. Za a gyara mana. In gyara ka gyara ka ga me zai faru. Ni in gyara tawa matsalar, in ji tsoron Allah in gyara tawa, kai ma ka ji tsoron Allah ka gyara naka ka gani. Ba an samu biyu ba? Nawa ne suke tare da mu? Su ma ka ga me za su yi kafin a wayi gari. Ka duba tarihin da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya isa baka dukkan misali akan waɗannan abubuwa da muke magana a kansu. Malamai suka ce daga cikin alaman ilimi da sanin ya kamata na mutum shine mutum ya iya gane ta ina zagon ƙasan shaiɗan ke zuwan masa. Dan shaiɗan babu wanda ya ƙyale a ban ƙasan nan. In ma kana tunanin wai kana da wani ilimi ko kai kana da imani, wai ko don saboda yawan ibadanka wai shaiɗan ba zai zo ya yaudare ka ba, wannan yaudaran kai sunan shi. Duk wanda ya san ilimi na tarihin gwagwarmayan shaiɗan da ɗan adam tun daga Alkur'ani har zuwa nasosi na hadithi, ya san shaiɗan zai dinga zuwa ma mutane kamar da ya zo ma babanmu Annabi Adam har yi rinjaye a wani ɓangaren, wanda gashi mu da ku yau muna ta shan wahala a duniya, da yanzu muna aljanna muna hutawa. So don haka nan sanin ta inda zagon ƙasan shaiɗan ke zuwan maka shine yana daga cikin alaman sanin ya kamata. Sannan ya dace mutum ya sani idan lokacin da imaninsa ya ragu, domin barin mafi ƙasƙancin wajibi kansa yana da illa, ballantana wanda ba shi ba. Duba da yanayin lokacin mu, uwa musulmi, za mu taƙaita a nan insha Allahu ta'ala. A darasi na gaba gadan-gadan za mu shimfiɗa, sai kuma mu shiga ɓangare na ƙarshe na wannan ɓangare na uku kenan akan hanyoyin magance imani, lalura ta raunin imani. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.